Kansa ba ƙaramin ciwo ba ne. Ciwo ne da yake ƙarar da dukiya, duk abin da kika mallaka sai ya ƙare. Ciwo ne da yake karya kowace gaɓa a jikin ƴa mace. Ciwo ne da duk kyanki sai ya sauke kyanki. Duk wani ƙarfi da kike da shi a jikinki sai ya sauka. Gashin kanki ya sauka. Idan aka ce kina da ƙaiƙayi ko wani abu a jikinki, ko ba na nono ba, ko a wani ɓangare kika ga yanayinki ya canza, mahaifa, jiki, kansa ba inda ba ta fitowa a jikin mutum. Tana fitowa a baki, tana fitowa a kai, tana fitowa a fuska, tana fitowa a fata, duka ba wanda ba ta fitowa. Saboda haka idan aka ce miki kansa ko kuma aka ce miki ga alamunta, to kawai ki shirya cewa ki san cewa za ki yaƙi ne da babban ciwo wanda kuma ya kamata a mai da hankali a kai. Mutane mu haka a nan arewa ba mu da wayewa cewa mecece kansa. To yana ɗaya daga cikin sanadiyyar da na buɗe wannan gidauniya domin wayar da kan matan arewa. Kansa babban ciwo ne, sankarar mama babban ciwo ne. Kowane wata kika yi al'ada, ki tsaya a madubi ki duba nononki tun daga hammatarki za ki duba, nan ma ki tsaya ki shafa nonuwanki ki dudduba. Kin ji wani abu, kin ji ya ɗan canja kala, ya yi burɗanɗan, ya ɗan yi wani iri, to a garzaya a tafi asibiti don a gano me yake damunki. Gano ciwon kansa da wuri shine waraka, shine babban warakarki. To ina kira ga gwamnatin jihar Kano da gwamnatin tarayya, muna buƙatar kulawa ta musamman. Muna buƙatar kulawa ta musamman. Magungunanmu suna da tsada, alluranmu suna da tsada. Sannan babu da asibitocin da suke da yawa da ko'ina za a je a auna kansa, musamman kamar mammogram. A ce kamar Kano, a ce mammogram ɗinmu bai wuce ɗaya ko biyu ba. Ya kamata a kula mu. Kansa nan babban ciwo ne wanda yake da haɗari, yake da mummunan haɗari ga mata. Kuma muna rasa marasa lafiyanmu masu yawa. Kusan ni duka group ɗina da duk mutanen da muka fara a treatment da su, gaba ɗaya babu su. Dole sai kina da ƙwarin rai, dole sai kin yi imani babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Dole sai kin ba wa kanki ƙarfi, ‘yan uwa da suke tare da ke sun baki ƙarfi, al'ummar gari sai kun taimaka mana kun ba mu ƙarfi, sannan za mu samu ƙarfin jinyar ciwon kansan mama. Ciwon kansa na ya fara da ƙaiƙayi da ɗan kumburi a hammata. To amma shi kumburin hammatan kamar ya daɗe, daga baya sai ya canja halitta, ya fara ƙaiƙayi, to har ya harbi nonon. To kuma da ya harbi nonon sai ya kasance kamar ƙaiƙayi yake min kawai. To ina dubawa haka yana ƙaiƙayi, to ban ɗauka wani abu ba ne gaskiya. Kawai lokaci kaɗan sai ya canja kamanni, sai ruwa, sai kumburi. Haka muka ci gaba da maganin Hausa, to sai muka dai wayi gari muka ce bari mu gwada mu je asibiti. Muka je asibiti, amma fa bayan nono ya samu matsala sosai, dan ya fashe ma gaba ɗaya, da aka auna aka ce kansa ne stage 4. To gaskiyar magana mun shiga tashin hankali sosai kafin a zo a ce an rubuta allurai, allurai masu tsada. Mun shiga tashin hankali, kuɗaɗen da ake ba yadda za a yi kai tunanin kuɗin da za a kashe. Kuɗaɗen suna da yawa matuƙa. To farkon abin da muka fara yi, saboda ba mu da kuɗaɗe, mun je asibitin, 'yan uwa sun fara donating ɗin taimako ta ko'ina. To farkon abin da na yi sai na sai da gidan da nake ciki. Da haka aka fara. To ashe ba abin da muka yi. To ni allurai na ya fara daga 180 duk sati 3 kenan, chemotherapy kenan, 180,000 duk allura ɗaya. 'Yan uwana 'yan Kannywood sun taimaka matuƙa matuƙa, suka tara kuɗi an kai wajen miliyan 7, aka kuma zubawa, aka ci gaba da treatment. Muka gama, sai aka zo aka rubuta min wata allura mai suna Herceptin. Kowace ƙwaya ɗaya naira 520,000 take a lokacin da aka rubuta min. Aka ce sai na yi rawun 18. Allah ya taimaka, mai girma gwamna ya gani, ya ɗauki nauyin allurai na, aka samu aka yi wannan alluran. A ƙarshen allura da na yi, Da kuɗaɗen da mai girma gwamna ya bani, to na so na fita waje domin na samu mafita. To sai Allah ya haɗa ni da wani azzalumin mutum wanda ya yi mana tiket da biza na bogi, ya karɓi kuɗi na miliyan 7.500. Ya sa mu a cikin tashin hankali, ya sa ni a cikin masifa. Har sai da ciwo ya ƙara fito min wani sabon ƙullutu.